أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى بإحسان إلى يوم الدين. A cikin yardan Ubangiji, ci gaba da karatun mai littafin Hamziya, a yau Alhamis 1 ga watan 2 Safar, watan Musulunci, hijiran Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama alif 1448, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 7 miladiya haihuwa Nabi Isa alif 2026. Kamar yadda muka taso da wannan karatun a karatunmu na baya, mun tsaya a baitin da yake cewa lam tazal fi dama'il kauni tuhtaru lakal ummahatu wal aba'u. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lam tazal, baka kushe ba, fi dama'il kauni, kana cikin boyayyun halitta, kana kunshe a ɓoye a cikin halittu da aka yi, iyayenka da kakanninka kenan. Tuhtaru, ana ta zaɓen, al'ummahatu, iyaye mata, wal aba'u, da iyaye maza, laka, a gare ka. Ya zamanto zuri'an da ka biyo cikin su har zuwa lokacin da aka haife ka sai Rasul sallallahu alaihi wasallama, mutane masu girman daraja, mutane masu kima da mutunci. To yau kuma za mu tashi kan baiti da yake cewa ma madat fatratun min rusul illa basharat qaumaha bikal anbiya'u. A farkon farawa ya ci gaba da cewa ما مدت فترة من الرسل إلا بشرت قومها بك الأنبياء، تتباهى بك الأصول وتسمو بك الياء بعدها الياء، وبدا للوجود منك كريم من كريم أباؤه كرماء، نسب تاسب الأولى بحلاه قلدتها نجومها الجوزاء، حبذا إقد سودد وفخار أنت فيهم يتيمة الأصماء، وما هياك شمس منك مضيء أدبرت عنه ليلة غراء.
صل يا ربي ثم صل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ci gaba, al-Imam al-Busairi yake cewa ma madat ko fatratu zamani, wata zamani, minar rusuli, na manzanni, ma madad, ba taɓa zuwa ta shuɗe ba, illa sai face al'anbiya, wa'annan manzanni ɗin nan, ya ce al'anbiya amma yana nufin ar-rusulu, a basharat, sai face ta yi bishara maƙaumaha, mutanenta, bika, da zuwanka sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama. Wannan gashi nan da yawa, Annabi Musa, Annabi Isa da sauran annabawan Allah sun yi ma mutanen su a bayanin sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama akwai annabi ƙarshen zamani wanda zai zo, ga ma sunan shi, wanda ya zo a cikin wasu littafai, wani gurin a ce sunan shi Ahmadu, wani gurin a ce sunan shi Hamidu da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisharanka ya tabbata da sunanka da yanda za a haife ka da wa'anda za su haife ka da kuma zuri'an da za ka fito kafin zuwanka. Waɗannan annabawa da manzannai sun ta yin wannan bisharan ɗin ga ƙaumaha, jama'anta, domin dama yana daga cikin a ƙa'ida da Ubangiji Allah ya ɗauka ga manzannin Allah baki ɗaya kafin ya aiko su, cewa idan suna zo an aiko su a matsayin manzanni, suna kan aikinsu na annabta san manzanci, sannan kuma sai Allah ya aiko wani manzo mai cikakken daraja, shin za su bar nasu aikin da aka sa su dawo su yi imani, su bi, su yi biyayya gare shi? Suka tabbatar da cewa su yaka. Sannan kuma Allah ya ce shi kenan ya zamanto shaida akan wannan abin ɗin tukuna aka aiko su a matsayin manzannin Allah zuwa ga halittu. To wannan baitin ɗin tana da alaƙa da wancan bayanin, tana tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin zuwan shi an ta yin bishara da zuwan shi. Sai ci gaba cewa al'usuru zamunna ta tabaha bika al'usuru wa tasmu bika al'aliya'u bada al'aliya'u. Al'usuru zamunna ta tabaha, tana alfahari, bika, da kai sayyidina sallallahu alaihi wasallama. Duk zamani ta yi tana alfahari da samuwar sayyidina sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamanto zamunan da aka yi kafin Annabi sun yi burin ina ma a ce su suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita kuma zamani ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, to tana yin kuma alfahari ga sauran zamunan da aka yi su ba su samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan alamin da a cikin alamin da su suka yi rayuwa a wannan lokacin ɗin ba. Misali, kamar mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna yin alfahari da samun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto shine a manzo, ya zamanto kuma shine annabinmu, shine a manzonmu. Ya ce kuntu khairu ummatin ukhrijat linnas. Wannan Kuntu khaira ummatin ɗin nan, mun sami wannan darajar kuntu khaira ummatin ne sanadiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Can mai burda yana cewa bi akramin rusuli kunna akramin umami, da mafi daraja da girman manzannin Allah ne mu ma muka zamanto fiyayyun halitta.
أكرم الأمم.
To kaga idan mutane sun faɗi wa hakan na kai, to a ce ita ma zamani za ta iya faɗan haka kenan. Ita ma zamani tana alfahari da samun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanda ta zamanto a wannan zamanin ɗin aka yi shi. Misali zamanin Annabi Musa an yi ta wuce bai samu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Zamanin Annabi Isa an yi ta wuce bai samu kamar Annabi hakan nan da annabawa da manzanni ɗin baki ɗayan su. Amma wannan zamanin namu sai ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kamar yadda mutane al'umman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama suke alfahari da samuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to hakan nan su ma ita ma zamani take alfahari da samuwan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma wata smu bika aliya'u ba da aliya'u, al-aliya'u duk wata daraja wanda ba'daha bayanta aliya'un akwai wani daraja, to ita ma tana ƙara ɗaukakuwa bika da kai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani mai daraja idan yana da nashi darajar ɗin, sannan kuma idan yayi alaƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ya zamanto darajar shi ɗin kuma ya sake ya ɗaukaka. Kamar yadda duk wanda yake jin yana da daraja sai ya zamanto ya samu saɓani da rashin jituwa na sallallahu alaihi wasallama, sai nashi darajar ta zamanto kuma ba daraja ba. Tabbace da Abi Lahabin wa tabba, duk wani darajar da yake da shi kafin ya zo ya aikata abin da ya aikata Annabi sallallahu alaihi wasallama, to da ya zo ya aikata abin da ya aikata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai wacce darajar ta zamanto kuma ba ta nan. To amma idan ka duba su sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi su Sayyidina Usman, sayyidina Abubakar, Sayyidina Aliyu, sayyidina sauran dai sahabbai sallallahu alaihi wasallama suna da daraja irin nasu na sahabbai, na sahabbantan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai kuma darajar ta sake ta samu daraja saboda alaƙar su da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yana cewa khiyarukum fil jahiliya, khiyarukum fil jahiliya, khiyarukum fil islam, ko bayani dai makamancin hakan ne. Masu darajan ku a lokacin jahiliya in sun anshi musulunci za su ci gaba da zamantowa da wannan darajar din. Kaga wancan darajar nasu ta tabbata, sannan kuma musuluncin ta ƙara ɗaga musu wannan darajar din. Duka albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Dan shine yake cewa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u, duk wata daraja wannan take da wata darajar da ma za a iya ƙara mata a bayanta, to tana ƙara ɗaukakuwa da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an jingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa badal wujudi minka karimu min kiramin a min karimin aba'uhu kurama'u. Wabada sai ka ce karimun girma da ɗaukaka, wabada ya bayyana li wujudin minka saboda samuwanka da aka yi. Ko ka ce karimun girma min karimin ga Ubangiji maɗaukaki. Wabada ya bayyana ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma ya bayyana ga duk waɗanda suka alaƙantu da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Aba'u iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama kurama'u dukkan mutane ne masu girman daraja, mutane ne masu daraja duniya da lahira, wanda babu wani abu na ƙasƙanci wanda yake keɓantansu. Duk su ma sun samu wannan sanadiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In dai al'umma sun zamanto bi akramin rusuli kunna akramul umami, to ina kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zamanto mafi karamcin al'umma, iyaye, mafi ɗaukakan iyaye, mafi darajan iyaye na kowane irin halitta. To iyayen Annabi suna gaba da shi. Su ma sun samu wannan ne sanadiyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Aba'uhu iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayan su kurama'u masu girman daraja ne. Nasabun wacan nan wata irin daraja ne. Nasabun wata irin daraja ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama to silinta, wanda al'ula ɗaukaka tahsibu tana ɗaukakuwa bi hulahu da kyawun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Qalladatha nujumuha aljawza'u, ko kuma ka ce nasabun wata irin daraja ne wanda aljauza'u kamar yadda aljauza'u tauraruwan jauza qalladatha nujumaha taurarinta suka ratayu da ita, suke ɗaukan haske da suke haskakuwa ta dalilinta. To hakan nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama nashi darajar ita ma al'ula ɗaukaka ta hasibu tana ɗaukaka bi hulahu da kyawun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita wacce tauraron aljauza din aka ce akwai taurari da yawa wanda suke kiwo da ita, to su nasu hasken din suna samuwa ne ta dalilin ita wacce jauza. Daga ita jauza'un din suke tsotso nasu hasken din, suke samun nasu hasken din, suke haskakuwa. To hakan nan shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani mai darajar da ya raɓe shi, to sai sake ɗibo wani daraja kuma ya ɗaura akan nashi darajar ɗin, sai darajar ɗin ta ƙara ɗaukakuwa, ya ƙara fitowa duniya ta yadda shi ma mai darajar ne. Habbaza madalla iqadu da wannan ƙulli na su daɗin Shugabanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙulla ma zuri'an shi, wa fakharin, da kuma daraja. Anta ya Rasulullahi, kai ka zamanto alyatimatu, wata kaɗaitacciyar tauraruwa ce wanda take al'asma'u, tsararriya, fihi, a cikin wannan ƙulli na darajar ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine tushinta kuma shine ƙarkenta, shine fari kuma shine ƙarke. Duk wanda yake da daraja cikin ahalan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to darajar ɗin ta ƙara tabbatuwa ne da darajar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa muhayyan, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wata irin fuska na daraja har wa yau, wanda haskenta kashamsi, kamar hasken rana, mudi'un, mai haskakawa, mai ƙyalli, wanda lailatul gharra'u, dare mai hasken wata, asfarat, ta bayyana da haskenta ne, anhu, daga wannan haske na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ma shine baitinmu na ƙarshe, sai kuma karatunmu na gaba. Mun ga faɗa daidai, Allah ya dace da mu, kusakurai kuma ajizanci da koyo, Allah ya yafe mana baki ɗaya.